Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alkhairi daga farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba. Muna muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya ba mu, sharrin da ke ciki kuma Allah ya mana tsari da shi da ku gaba ɗaya. A ci gaba da haƙuri da mu dai sakamakon kwana biyu ana jin mu shuru shuru shuru, to lamarin ne na kwana biyu abin ya ɗan mana yawa ne sakamakon wasu uzururruka da suka shige mana gaba. Amma cikin ikon Allah dai, mu ɗan samu afuwarsu. To dama idan mun ɗan samu lokaci sai mu ɗan shigo mu ba da abin da ya kamata. To gani da sai abin da ya shafi na kasuwa. To ko taron jama'a a ofis ko shago, abin da ya shafi dai na tara al'umma dai a waje. To in Allah ya yarda wannan yana da fa'ida sosai da sosai gaskiya matuƙa. Duk wanda, saboda kaga akwai mutane waɗanda za ka ga sun buɗe kasuwanci to amma kuma babu jama'a kwata-kwata. To in Allah ya yarda ko tsohon sihiri ne a jikin mutum, Allah ya yarda wannan zai lalata shi in Allah ya yarda. To yanda za a yi shine za ka samo dabino. Dabino za ka samu guda 1000. Idan ka samu guda 1000 shikenan sai a rubuta iza waqa'atil waqi'a zuwa sura ƙafa 9. Idan aka rubuta ƙafa 9, wannan dabinon sai a samu sabuwar ƙwarya sai a zuba shi a ciki, sai a zuba wannan rubutun. Aka zuba a cikin rubutun sai a ajiye shi. Aka ajiye shi idan ya kwana, to washe gari da sassafe sai a je a samu makaranta wanda take da yara da mata da maza mai yawa. To sai ka je ka sai ka fara sassafe, za ka je ka sai ka fara rabawa sadaka a yara ƙanƙana wanda ba su buɗe baki ba. Wanda dai suna magana amma maganan dai ba kamar yadda kai za ka yi ba, yara ƙanƙana. Sai ka fara rabawa mata. Idan ka fara rabawa mata da niyya, tunda kai ka san da me za ka yi, da niyyar mene ne. To shikenan sai ka juya ka fara rabawa mazan. To in aka raba gaba ɗaya sai a dawo rubutun kuma sai ka dinga sha kana shafe jiki. To in Allah ya yarda za a samu biyan buƙata matuƙa sosai da sosai akan harkar kasuwanci. In Allah ya yarda hanyoyi suka toshe Allah zai buɗe su. Za ka yi mamaki na mamaki sosai za ka yi akan yanayin da za ka ga al'umma suna bibiyar ka. In Allah ya yarda wannan ba wai dole sai ɗan kasuwa ba ko ofis ne da kai kana kuma abin da ya shafi kana son mutane su dinga yawan zarwa a ciki. To in Allah ya yarda za ka samu farin jini sosai da sosai na jama'a. In Allah ya yarda. Wannan yana da kyau matuƙa sosai da sosai gaskiya. Kuma in Allah ya yarda za mu kawo na abin da ya shafi na mallaka mai ƙarfin gaske. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu, Allah ya yarda za mu ci gaba da ba ku abin da suke mujarrabai wanda mun yi mun gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.